Ɗana, yanzu wani sana'a kake yi?
Baba, ni ina sana'o'i na online ne. Ni full stack software developer ne, kuma ina harkokin video editing, sannan ina harkokin graphics design da sauransu. Sannan baba, ni ina koyarwa, ni malami ne a wata islamiyya.
Masha Allahu, ɗana, Allah ya sanya wa sana'o'inka albarka.
Amin ya hayyu ya qayyum. Baba, na gode sosai, na gode sosai.
Ɗana, babu komai, Allah ya maka albarka. Da ka ce kai malamin islamiyya ne, sai ka tuna min da labarin wani saurayi malamin islamiyya. Sabida haka ka kasa kunninka ka saurari wannan labarin, akwai fa'ida, akwai darussa sosai a ciki. To shi dai wannan matashin yana koyarwa ne a wani islamiyya, yana koyar da yara ɗalibai maza da mata, manya da ƙanana. So haka yana koyarwa, sai a cikin ɗaliban nashi ya jarrabtu da son wata daga cikinsu tun tana ƙarama. Yana son wannan yarinya haka haka har yarinyar ta girma. Yarinyar ta kai munzilin aure, ta balaga. To daga nan fa sai wannan malamin islamiyyan ya yi shawarar cewa ya kamata ya faɗa wa yarinyar nan yana son ta, yana son ta da aure. To hakan ba ta yiwu ba, bai samu ya faɗa mata ba. Amma sai ya yi amfani da kawar ɗalibar nashi, sai ya faɗa wa ƙawarta akan ta je ta faɗa mata gashi gashi malam wane wane yana son ki. To fa daga nan wannan ɗalibar nashin ta ce a'a, ita fa ba ta son shi, har da wasu maganganu da babu daɗin ji ta faɗa, aka zo aka faɗa mishi. Shikenan fa malamin nan ya hakura da yarinyar nan. Sai ya danne zuciyarsa ya hakura da neman wannan yarinyar. Dama Hausawa suka ce idan so cuta ne, haƙuri kuma magani ne. Shikenan sai ya hakura da son wannan yarinya. To darussan da yake cikin wannan labarin ɗana, kaga na farko, a rayuwa ba lallai ba ne budurwa ko yarinyar da ka fi so a duniya ba lallai ba ne ka aura. A mafi yawan lokuta za ka ga budurwa da saurayi suna matukan son junansu, amma daga ƙarshe za ka ga wani daban ne wanda zai zo ya aure su. So kaga wannan yana ɗaya daga cikin darussan da yake ƙunshe a cikin wannan labarin. Darasi na biyu da za mu fahimta a cikin wannan labarin shine tabbas ɗalibar nashin ta rena shi ne, tunda har za ta buɗe baki ta ce ta faɗi wasu kalmomi wanda bai dace ba. Ai da kyawun shi, tunda ba ta son shi, sai ta ce, sai ta faɗa wa ƙawar nata cewa ai a'a, yayi haƙuri, ni akwai wanda nake so, sabida haka shi ma Allah ya bashi wanda take son shi. Ai da ta faɗi haka abin akwai daɗi, amma ta faɗi wasu maganganu da babu daɗin ji. To kaga kenan wannan me ta rena malamin ne. Sabida haka nake ba wa ustazai waɗanda za su koyar ko kuma suke koyarwa a islamiyoyi shawaran cewa duk wani ustazu mai koyarwa a islamiyya ya nemi wani harka ko kuma ya nemi wani sana'an da zai dogara da shi wanda ba koyarwan ba. To kaga a nan babu mai rena ka, sai in zai zo islamiyyan ya sha wanka, ya karya hula, ya sa kaya mai kyau, ya sa agogo, ya sa hula, ya sa komai, ya yi ado ya zo. Kaga daga nan bana tunanin ko da ya nemi yarinya za ta rena shi nan gaba. Amma ka zo islamiyya kana koyarwa, baka da abin yi, baka da sana'a a gefe, ka zo farna farna, ba dole yarinya in ta ganka ta rena ka ba. Eh, to shi yasa nake ba da wannan shawaran ga duk wani mai koyarwa. Darasi na uku a wannan labarin shine a wannan zamanin mafi yawan 'yan mata sun fi son samari irin 'yan iska, 'yan iskan gari waɗanda Sun kangare, ba su jin magana a unguwa. Sai ka ga ga mutumin kirki, mutumin arziki, amma sai ka ga suna nisantan wannan mutumin kirkin, sai ka ga sun fi mai da hankalinsu kan wannan ɗan iskan. To don me yasa? Abin da yasa yawanci waɗannan 'yan iskan sun fi biya musu buƙata, abubuwan da suke so, kama daga kuɗi ne, sha'awa, duka wayannan bukatun suna biya musu. To kaga wannan babban haɗari ne. To ɗana, wannan kenan abin da na fahimta na darussa a cikin wannan labari. To za mu so masu kallonmu su ma su tofa albarkacin bakinsu, su rubuta mana darussan da suka fahimta a cikin wannan labarin, su rubuta shi a comment section don sabida wasu ma su karu da wannan darussan da aka samu a cikin wannan labari. To ɗana, sai wata rana.